Tinubu, Allah ka taimake su su yi aikin da ya kamata.
Wato Alhaji Garba, irin abin nan mai ɗaukar inuwa baya jin ɗumin rana ko?
Ai ko ya ji dumin rana, in ya koma inuwa zai huta. Ita fa rana magani ce, inuwa ma magani ce. Suna take da amfani, haka rana take da amfani, Kabiru.
To masu iya magana dai sun ce maciji mai ɓuya a cikin duhun ciyawa, menene ƙarshen sa?
To ai ƙarshen sa ya boya, kaga ba burin ya cuci kowa kenan ko?
Eh.
Ai mugun maciji shi da yake tara hanya, Kabiru. Ya tara hanya ku fito na fito, ka ko a shi ko abu haka aka ce ai ba wuce ya ce ko?
Tsammanin da ya je naɓe jira yake bako ya zo wanda bai san dawan garin bai sa kafa ya ji ba daɗi.
Duk mai hankalin da zai taka yayi sai ya duba, saboda haka macijin cikin yayi ya ce a gudu tare a tsira tare a zauna lafiya. To kai me za ka shiga yayi? In za ka shiga kai salama mana. Ka buga itace ko in ka baka wani abu ai zai je baka guri. Sai na san duk abin da shugaban kasa Tinubu ya ce a yi wa 'yan Najeriya, sai ka samu Dawakin Tofa da Dawakin Kudu a ciki ko a ina ne. Sai dai kuma mu ba za mu iya cewa mun san kowa ba, tunda masu rabon daban mu daban, amma dai in an faɗa za mu faɗa, kuma muna godiya. In an yi Allah ya taimaka.
Amma dai 'yan Najeriya ai sun magana, Alhaji Garba.
To 'yan Najeriya suka ce mai?
Suka ce komai ƙarfin ido, dare na iya taka masa birki a wajen tuƙi.
To haka ne, musamman idan bai da lafiya cikakkiya. Shi kuma yanayi na rayuwa, wani ma ya fi son tuƙin dare, Kabiru, kowa ya yi bacci shi kuma ya niki hanya ita hanya.
Yana amfani da idon fitila ne.
To wa, to wanne ido kake so bayan idan ka yi daman ka sa fitila ƙarin haske ne ko? Ai ita ilimin fitila ai ilimi ce ko ƙarin haske ce.
Alhaji Garba, me kake kalla a matsayin hujjar da 'yan Najeriya za su yarda su ƙara rakiyar ku?
Abin da muke kallo mu kullum ta Allah a duba ƙoƙarin da muke yi. Mai girma shugaban ƙasa yana ɗaukar shawara, kuma yana sauraron al'ummar Najeriya wajen koke-kokensu, sannan yana iya ƙoƙarinsa. Ko ba komai, duk inda ka je ya ce a je aiki, zaka ga an kama aikin gadan-gadan, kuma yana bada kuɗi.
Abubuwa guda uku za su jefa ku shiga uku. In kana buƙata sai in ga ba abin da na ga an rubuta.
To me aka rubuta?
Sai ka ce tallafin mai kuka ce kun janye, ba sa ƙauna, ka ji ɗaya?
To.
Karya manoma sai kuma rashin ingantaccen tsaro, da wannan za su yi sama da ku ƙasa.
Iya abin da muka yi kenan, shugabanni suna laifi dubu, amma kaji Tinubu uku yayi. Allah sarki Tinubu, Allah ka yafe wa Tinubu. Yan Najeriya ku yi haƙuri. An shugabannin baya suna da laifi ya fi dubu.
Yau ma dai Garba Kore ya sake bayyana da tilawar karatu na sake tuni kan ci gaban da shugaban ƙasar Najeriya ya wanza a Najeriya, wanda ya ce kimanin mutane miliyan 34 aka tallafawa a wannan ƙasa.
To godiya ta musamman ga mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima. Ka ga dai wani labari da yi cewa ƙasashen duniya da mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya canza Najeriya suna daga sunan baza koma na gari. Ma'ana abubuwan da ake kallo a matsayin da Najeriya ba za ta iya ba, har ƙasashen duniya suna kyamata, yanzu ƙasashen duniya su suke gayyatar Najeriya zuba hannun jari da abin da ya kamata na harkar ɓangaren kuɗi, tattalin arziki ya dawo. To muna godiya ta musamman ga mai girma Kashin Shatima kan wannan rahoto da ya fitar.
Alhaji Garba, ga tambaya.
To Kabiru.
Wanda ya tara sawa bai da kuɗin aski, dan ya je shagon aski yana shara, me hakan yake nufi?
To ai wata ita zai ya aske magahin nasa sai ya ji daɗi.
To baka tsammanin wannan kalaman samar da su aka yi a baka saboda zargin da ke ƙasa cewa za a yi canji?
Ai ba shi ya fara ba, da kai muke rahoton nan gurare da dama a jaridu, ga nan ƙasashen duniya suna fitowa suna tabbatarwa da duniya cewa Najeriya ta gyaru. Tattalin arzikin Najeriya ya dawo kaso 90 cikin 100. Yanzu za ka iya kowane irin harka ta kuɗi da Najeriya da ƙasashen waje. Ba Kashin Shatima ne ya fara faɗa ba, kuma idan Kashin Shatima ya fito ya faɗa alkhairi a Najeriya, ya faɗi matsayin Najeriya, ai ko iya haka ya kashe bakin tsanyan munafukai wanda suke ganin cewa a cire shi ko kuma Kashin baya komai baya kaza. Ni dama ai kullum ta Allah ina so in je yana motsi, daman kuma yana motsin. Saboda haka wannan rahoto nasa rahoto ne mai muhimmanci, muna masa godiya ta musamman a matsayin mu na yan kasa, yan kishin kasa, yan jam'iyyar APC, muna godiya ta musamman.
Dan agola ya fi ɗan gida samun gata a gida. Idan mai gida ya mutu aka je rabon gado a gaban alkali, shi ma sai a raba da shi?
Ai kwalliyar amarya ita take sa agola ya zama dan gida. Saboda ladafinta da biyayyarta, wannan girma da arziki kenan. Ita kuma uwar gida ita take mai da 'ya'yanta baya saboda ba ta da ladabi. In mai gida ya ganta gaba faɗuwa yake, Kabiru.
Alhaji Garba, 'yan Najeriya ba su karɓa ba, cewa ake ƙasashen waje sun karɓa, an yi ba a yi ba, an dafa kaza an ya an sha romo.
Ai ga rahoto don cikakke, su kansu 'yan Najeriya gashi nan ga babban minista ya fito ya magana cewa mutanen Najeriya wajen miliyan 30.
Gwamnatin Najeriya ta ba 'yan Najeriya sama da miliyan 34 tallafin kuɗi, in ji ministan jin ƙai. Ana sa ran tallafin ga mutane miliyan 50.
To wannan jarida kaga ba ƙarya take ba. Muna tabbatar da cewa wannan tallafin na miliyan 30.
Tunda wani abu da aka karɓa. To sauran kana ji ma sama da miliyan 50 ake sa rai. To yanzu a nan ɗan Najeriya bai gani ba, bai ji ba, sai an gama kowa an bai kowa. Kabiru.
Alhaji Garba, ina jin ka.
Kabiru, duk shugaban duniya, kowanne irin shugaba ne, abin da zai iya shi zai iya tafi. Kai ba ma shugaba ba, hatta rayuwar nan da kake kallo, kowa an yanka mar iya abin da zai a duniya da wahalarsa da hutunsa, ya tattara ya koma inda ya fito.
Alhaji Garba, kar ka manta ba kowace inuwa ke maganin rana ba.
Eh, haka ne, amma sunanta da inuwa ko? Duk inuwa sunanta inuwa.
Mutum miliyan 34 a baka dai ga suna, amma dai a ƙasa in an je an yi bincike ba lallai a gansu ba.
To ai Najeriya ba gida 10 ba ne, Najeriya ba kaɗan ba ce, kuma kowa ya san matsayin tsakuwa a cikin shinkafa, sai an rage an duba ake ganin ta. Ai duk abin da ka sani ba shugaban da zai zo ce da 'yan Najeriya an gamsar da ku. Miliyan 200 ne mu da wani abu. Yawan mu ya kai na akallace mu a jinjina mana. Mu dai muna roƙon Allah ya gyara mana ƙasa. Amma mu ba mu raina ƙoƙarin Tinubu ba, ba kuma za mu raina ƙoƙarin Tinubu ba.
Yanzu a Dawakin Kudu mutum nawa ne suka samu wannan tsarin a cikin mutum miliyan 34?
To ai ba lissafi na tafi na yiwu ba ko? Kuma yanzu idan za a ce Garba je ka raba, ka ga zan san adadin mutanen ai ko, Kabiru?
Na'am.
Kuma ne za kamata in nan yi zancen faɗi wanda za a yarda da shi, duniya ta yarda na faɗi gaskiya. Tunda ba na daga cikin wanda suka raba.
Ni dai a garin mu ba ko mutum ɗaya da ya samu wannan tallafi.
Ai kai ma baka yi wa kanka adalci ba, ai ba kai ka raba ba, ko kai ka raba? Idan wanda suka raba suna kusa, su za mu tambaya su ba mu amsa. Ni na san duk abin da shugaban kasa Tinubu ya ce a yi wa 'yan Najeriya, sai ka samu Dawakin Tofa da Dawakin Kudu a ciki ko a ina ne. Sai dai kuma mu ba za mu iya cewa mun san kowa ba, tunda masu raban daban, mu daban, amma dai in an faɗa za mu faɗa, kuma muna godiya in an yi Allah ya taimaka.
Amma dai 'yan Najeriya ai sun magana, Alhaji Garba.
To 'yan Najeriya suka ce mai?
Suka ce komai ƙarfin ido, dare na iya taka masa birki a wajen tuƙi.
To haka ne, musamman idan bai da lafiya cikakkiya. Shi kuma yanayi na rayuwa, wani ma ya fi son tukin dare, Kabiru, kowa ya yi bacci, shi kuma ya niki hanya ita hanya.
Yana amfani da idon fitila ne.
To wa, to wanne ido kake so bayan idan ka yi daman ka sa fitila ƙarin haske ne ko? Ai ita ilimin fitila ai ilimi ce ko ƙarin haske ce.
Nan ma cewa aka yi a jinjina a shugaba Tinubu ya samar da motoci masu amfani da CNG domin sauƙaƙa sufuri a Najeriya.
Ai ya dinga yi kenan a zamaninsa, duk saukin da muka gani za mu gode wa Allah mu faɗa, wanda kuma ya raina ije shi da Allah. Ai Allah ya faɗa, kowa abin da zai shi zai iya gaba. Wallahi Tinubu yana ƙoƙari kuma muna ƙara jinjina masa. Allah ka taimake ƙasar mu, Allah ka taimake shugabannin mu, Kabiru, tun daga kan kamsula har kan Tinubu, Allah ka taimake su su yi aikin da ya kamata.
Wato Alhaji Garba, irin abin nan mai ɗaukar inuwa baya jin ɗumin rana ko?
Ai ko ya ji dumin rana, in ya koma inuwa zai huta. Ita fa rana magani ce, inuwa ma magani ce. Suna take da amfani, haka rana take da amfani, Kabiru.
To masu iya magana dai sun ce maciji mai ɓuya a cikin duhun ciyawa, menene ƙarshen sa?
To ai ƙarshen sa ya boya, kaga ba burin ya cuci kowa kenan ko?
Eh.
Ai mugun maciji shi da yake tara hanya, Kabiru. Ya tara hanya ku fito na fito, ka ko a shi ko abu haka aka ce ai ba wuce
Tsammanin da ya je ya laɓe jira yake bako ya zo wanda bai san dawan garin bai sa kafa ya ji ba daɗi.
Duk mai hankalin da zai taka yayi sai ya duba, saboda haka macijin cikin yayi ya ce a gudu tare a tsira tare a zauna lafiya. To kai me za ka shiga yayi? In za ka shiga kai salama mana. Ka buga itace ko in ka baka wani abu ai zai je baka guri.
Batu da cewa kotu ta soke babban taron da PDP ta gudanar a Ibadan tare da hana Turaki aina kansa a matsayin shugaba da sauran mutanen ma da aka zaɓa.
Wannan ai daga nan har bayan zaɓe suna nan a kotuna. Ai ba su kadai ba, jam'iyyu da yawa suna kotu, Kabiru. A ba abin da ake kwacewa, duk wanda zai zalunci a kai shi kotu. Yan jam'iyyar nan su da kansu suke kai kara, ba wani ne yake kai musu kara ba, su suke kai kara. To idan sun kai kara sai mu ce kansu kai kara an cuce su.
Yanzu kun karɓe musu gwamnonin ma ba za ku ba su su huta ba?
Gwamnoni ai su suka taho muka ce marhabin. Ai sun ga abin da jam'iyyar take ciki, jam'iyyar ba babba a ciki sai dambe. Ana ganin yara ma suna nema su yi wa fintur duka. Ai kaga mutanen gari, ai mutanen kasa sun gaji da PDP, ba sa yin ta, ba sa yi. Tun da gwamna zai zo ya tsaye ga tarin albarka ta gwamna, ga jami'an tsaro a dinga ba ma yi, ba ma yi. Ai kaga abu ya lalace.
To amma ba nan na iya cewa alaƙaƙai makalewa alkaki a makogwaro.
Da aka yi mai?
Cewa aka yi duk taron gwamnonin da APC ke karɓa a banza man kare a wajen musulman kirki, sai an kayar da Tinubu a shekara ta 2027, in ji tsohon gwamnan Sokoto, Sanata Aminu Waziri Tambuwal.
To ai ka san shi ma ya fara tasowa, ba bai rigima da Kwankwasa ba?
Eh, a'a, bai faɗa Kwankwasa gaskiya ne.
Allah sarki, wannan bashi Kwankwasa ma ya ishe shi, ga fili ga doki nan, ai za su gauraye ne.
Alhaji Garba, tsohon gwamna ne, kako yana da bakin magana.
Shi Kwankwason ba tsohon gwamna ba ne, shi ya taɓa yin minista ma?
Eh.
Ha? To gwamna Kwankwaso ya yi tsohon gwamna kuma ya yi minista, ba shi za su gauraye ne, daman can za su kare, dan ban nan zai kare a yi.
Alhaji Garba, me kake kalla a matsayin hujjar da 'yan Najeriya za su yarda su ƙara rakiyar ku?
Abin da muke kallo mu kullum ta Allah a duba ƙoƙarin da muke yi. Mu ba mu raina ba. In ma wani ya raina, mun san ya zo ba zai iya abin da muka yi ba. Mai girma shugaban kasa yana ɗaukar shawara, kuma yana sauraron al'ummar Najeriya wajen koke-kokensu, sannan yana iya ƙoƙarinsa. Ko ba komai, duk inda ka je ya ce a je aiki, zaka ga an kama aikin gadan-gadan, kuma yana ba da kuɗi.
Abubuwa guda uku za su jefa ku shiga uku. In kana buƙata sai in ga ba abin da na ga an rubuta.
To me aka rubuta?
Suka ce tallafin mai kuka ce kun janye, ba sa ƙauna, ka ji ɗaya?
To.
Karya manoma sai kuma rashin ingantaccen tsaro, da wannan za su yi sama da ku ƙasa.
Iya abin da muka yi kenan?
A wai abubuwan da ake kallo kun gaza kenan.
Shugabanni suna laifi dubu, amma kaji Tinubu uku yayi. Allah sarki Tinubu, Allah ka yafe wa Tinubu. Yan Najeriya ku yi haƙuri. An shugabannin ba suna da laifi ya fi dubu. Amma shi kaga Tinubu saboda ƙoƙarinsa ya kai ƙoƙari da guda uku aka rabe, ukun aka ɗauka ake so a yaƙe shi da su.
Ba ka tsammanin kowanne ɗaya idan aka kalli matsalolin sa da illarsa ya fi dubu?
In dai ba kasafi ya Allah yana kallo, in kuma aka yi kasafi ma Allah yana kallo. Mu abin da muka ce da ɗan Najeriya, duk wanda ya ga an zalunce shi ya koka. Babu laifi ya fito ya koka, amma ban haka a maka adalci kai adalci, shine kiran da muke ga ɗan Najeriya.
Duk da ne gwamnan jihar Nasarawa AA Sule ya ce ba mai iya kayar da shugaba Tinubu, shi ko ban san me ya riƙa a matsayin hujja ba.
To wai wacce jam'iyyar za ka yi bayan ta Tinubun? Ai sai ka nuna mutane zo ku zaɓi kaza. Kabiru.
Na'am.
Wallahi ba wallahi duk wayan mutum sai ya bar ƙarya, ƙarya ba za ta haihu ba. Kawai kwalliyarta, ta gama faranta na banza, ta gama warkiyarta na banza, wallahi ba za ta haihu ba.
Kai na baba, kai na baba.
Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya. Mu kullum muna ƙara kira, Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya.
Amma fa an yi magana.
To aka ce me?
Idan ka rena wanda ya fi ka hankali, kada kai mamaki idan ya burge ka da tsoro.
Wannan yan adawa aka bai martani yan Najeriya. A yan adawa aka bai da martani. Wa mai wannan magana, Allah ya saka mata alkhairi.
Kuma ya aka daɗa ji da jimamin gwamna Abba.
Da ime.
Har yanzu ana ci gaba da sauka daga mukaman da ya ba mutane.
To an ma ba sauka ba zai sauke. Shi an gaya maka bai san kansa ba?
Eh.
Gwamna Abba ka cika gwarzo. Mu abin da muke kallo, Abba gida gida ko iya nan yayi nasara, Kabiru.
Da ya butulci wa mai gidansa.
Kai kake ganin butulci da kai da irinka. In ma ba butulci ba ai Allah zai saka masa. Abba ka cika gwarzo. Muna godiya ga Allah. Duk abin da mutum yake ganin Abba bai ma daidai ba ya bashi, ba laifi ba ne.
Ai kwa Kanawa sun ce yayi wa dutse ƙaho zai gane kuskure ranar tsaga.
Ƙarya kake wa Kanawa. Fi na Kano aka yi. Ni ko raƙumi ya gaya min arewa.
Ai da baba.
Kowa ya gama zancensa, ku ina ku mi namu. Dama ai kai adawa kake yi, na rasa bai aka yi ma. Ni da wa kuke kullawa oho, na rasa da wa kuke rufe ƙofa. Najeriya sai Tinubu, Kano sai Abba gida gida.
Irin wannan tukin tsayin kana tsammanin 'yan Najeriya za su ƙara baku amana?
To dan Najeriya ba gashi muna yi ba, ina gani ina godewa. Dan Najeriya duka ne mana godiya. Ai masu godiya suna godewa, Kabiru, kuma muna
Ya sunan maganin da aka jika aka sha amma cuta ta ƙara tsayi?
An cutar Najeriya Allah ne kaɗai maganinta, kuma Allah muka roƙa muka ce kai mana zaɓe bayan Buhari ya kawo Tinubu, kuma Allah shi zai sauke Tinubu. Ba ma tunanin da wani ƙato da zai sauke Tinubu, wallahi sai dai Allah.